Wannan in kaji malami yana cewa duk wani masallaci dai ana salloli biyar, domin idan ba a sallah biyar musalla ne, ko da kuwa ginanne ne. Ko da za a gina masallaci komai girmansa, idan ba a sallah biyar limanci na jam'i, wannan masallacin sunan shi musalla. Sannan kuma ko da fili ne ake salloli biyar ba a gina gudun ba, wannan gudun sunan shi masallaci. Don haka shi Allah ba wai ginin ne yake kira masallaci ba, me ake a gurin shi ke tabbatar da masallaci. Don haka yasa sai malamai suka ce ashe wannan ya nuna a kowane masallaci ana yin al'itikaf, wala yuqbalu taqsisu man khassahu bi ba'dha illa bi dalil. Yace to idan wani ma ya ce ba za a yi itikafi a wani guri ba, to sai a nemi fassaransa game da ita wannan aya, yaya zai fassara? Wa antum akifuna fil masajidi. Allah da kansa ya ce a masallatai. Da a ce ba duka masallatai ne za a yi itikafi ba, babu shakka da Allah ya ayyana su da kansa, don ba Allah bai mantuwa. Wala ya sihu fi takhsis shay'un sarihun. Shine al-Imam Nawawi ya ce to duk wanda ya ce maka ba a al-itikaf a wani guri sai a masallaci, ba a itikafi a masallatai duka sai a wasu masallatai ayyanannu, sai ya ce babu wata hujja shay'un sarihun ƙarara da za ta kawar da wannan bayani na Allah subhanahu wa ta'ala. To babu shakka wannan ita ce mazhabar as-salaf. Ta ka gani a kitab al-musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na 3, shafin 503, Fathul Bari, al-Mughni, haka nan a Kitabul Insaf a mujallal na 3, shafin na 364, haka nan Muntahal Iradat da littafan fiqihu.